Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Yau insha Allahu za mu yi magana akan Catizen, wato muhimmiyar sanarwa ga duk wanda yake mining na Catizen. Kamar yadda kuka sani, Catizen dai ɗaya ne daga cikin mining ɗin da ake yin sa a Telegram, wanda kuma project ne mai kyau, sannan kuma zai fashe ne a cikin wannan wata na wato September insha Allah. Saboda haka akwai wata muhimmiyar sanarwa wanda ya kamata a ce duk wani wanda yake yin mining na Catizen ya tsaya ya saurare ta, sannan kuma ya tsaya ya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin sanin halin da ake ciki. Da farko, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, ka yi mana like na bidiyon nan, kuma ka yi sharing domin wasu masu amfana. Yanzu da farko mu shiga cikin Telegram ɗinmu kamar yadda aka saba. Bayan mun shiga, sai mu je mu shiga wato Catizen ɗinmu. Da farko za mu fara shiga wato Catizen community ɗinmu na Catizen domin a nan za mu yi bayani, sannan kuma faɗa muku muhimmiyar sanarwar da suka fitar. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikin community na Catizen. Da haka za mu duba da kyau domin mu muku bayani akan wato wata sanarwa da suka fidda. Wato kamar yadda kuke gani, wannan ita ce sabuwar sanarwar da suka fidda. Wato Catizen airdrop will be reaching, ko in ce will be reached from Silver League to Royal League. Wato abin da suke nufi, dukkanin wani wanda suke yin mining na Catizen, to za su samu wato airdrop ɗin da za a yi ne, wato waɗanda za ta fashe da su dole sai wanda suke cikin level na Silver League zuwa wato Royal League. Wanda wannan Silver League da kuma Royal League ɗin wasu level level ne wanda sai kana yi sannan za ka je da su. Kun ga yana da muhimmanci a ce in dai kana mining na Catizen, ka san da su, ka san kuma wane irin mataki za ka yi domin ka je. Ba dole sai ka je daga silver ka koma royal ba, a'a, daga matakin farko da kake za ka iya zuwa silver, ko a iya silver ka tsaya, to kana daga cikin wanda za a yi airdrop nan da su. Sannan kuma ko da ka je royal ko sama da haka, za a yi da kai. Don haka dole ya kasance kana matakin silver. Shi ne matakin silver, kuma wasu da dama ba su san ma a wane mataki suke ba. Amma yanzu a cikin bidiyon nan dai za mu nuna muku yadda ku duba domin ku ga a wane mataki kuke. Sannan mu faɗa muku yadda za ku yi domin ku kai matakin silver idan ba a shi kuke ba. Idan kuma a shi kuke, to kuna daga ciki, sai dai kawai ku ci gaba da dagewa. Da haka wannan shi ne muhimmiyar sanarwar da suka fitar. Don haka yana da kyau a ce kowa ya tsaya ya fahimci yadda abin yake domin ya ga matakin da yake, sannan kuma ya je matakin da suke buƙata. Duk da dai ba wani abu mai wahala ba ne, ko a yau ka fara yin sa za ka iya zuwa wannan mataki na silver ɗin. Kaga kenan kowa insha Allahu zai yi, sai dai kawai idan mutum bai sani ba shi ne zai tsaya har lokaci bai je matakin silver ɗin kamar yadda suka faɗa ba. Yanzu za mu ƙara komawa baya wato cikin Catizen ɗinmu. Idan muka koma Catizen ɗinmu muka shiga ɓangaren play ɗin kamar yadda aka saba, sai mu ɗan jira shi ya ɗan buɗe kamar dai yadda aka sani. Bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, to nan shi ne cikinsa dai kamar yadda kowa ya riga da ya sani. Wannan shi ne cikinsa, kuma haka ake wannan game ɗin nasa kamar yadda kuke gani. To sai mu zo nan gurin, idan muka duba nan gurin, kun gani ina matakin silver ne. Idan muka duba za mu ga ga mu nan muna matakin silver. To idan muka taɓa kansa kamar haka, idan muka taɓa kan silver ɗin nan, sorry, idan muka taɓa nan wajen silver ɗin nan, to za ku ga ya buɗe. Idan ya buɗe, to ga shi nan, kun ga silver sai kana daga miliyan 600, miliyan 688 zuwa wannan miliyan wajen 500 ɗin nan. Sai ko 5,000 ne, sai kana wannan sannan za ka je wannan mataki, sannan za ka zo silver. Da farko idan farkon yi kaga a wannan matakin kake bronze, shi kuma daga zero ne ma kawai kowa idan ya fara a wannan yake. Har sai ka je wannan miliyan 6 da wani abu, sannan za ka tafi matakin wato silver. Idan kana wannan matakin, to nan da suka faɗa dai sun ce ban da kai airdrop ɗin, wato ban da kai za ta fashe, wato ba ka samu ba dai idan. To kaga dole sai ka tara wannan da ya kai wannan adadin, wannan mataki na gaba kun ga silver league. Wanda daga wannan silver ɗin har ya zuwa gold da zuwa sauran kowanne ma, misali kun ga gold ɗin ga shi nan, da zuwa na gaba da wannan duk ga shi nan, da zuwa har ya zuwa dai wannan duk ga su nan dai daban-daban idan kun lura. To don haka dai sai dole sai ka kasance a wannan silver ɗin. Ga shi nan, da haka shi ne abin da ya kamata a ce an maida hankali tunda akwai sauran lokaci. Na faɗa muku ko a yau mutum ya fara, idan kafin ya kai ga lokacin da za a rufe, to zai je wannan matakin. Tara miliyan 600 ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai dai idan kana so ka tara ɗin, za ka zo ka ci gaba da yin wannan game ɗin ne.
Gashi nan game ɗin kamar yadda kuke gani, haka ake yin sa, ka dinga haɗa wannan, kana haɗa wannan, kowanne kana haɗa da ɗan uwansa, haka dai ake ta yin sa.
Comment vas-tu?
To in kana haka za ka na tarawa. Sannan kuma idan kana inviting ma na friend ɗinka suna yi wanda ba sa yi, to nan ma ka ga za ka na samun wato fish da suke bayarwa, wanda shi kuma fish da shi ne za ka na upgrading na wato kana ƙara wasu abubuwan naka, wanda haka ne zai baka dama ka samu damar da za ka na tafiya level ɗinka yana ƙaruwa. Wannan wurin shi ne level ɗinka zai na ƙaruwa. Nan kuma wannan amfaninsa shi ne idan kana dannawa za su sa ma wani katin.
Comment vas-tu?
Kun ga yanzu misali kamar duka nan ya cika, to bari in game wata. Idan na game ya zama na babu, to sai in iya ƙarawa, amma kada ka fiye ƙarar da shi. To kun ga wannan ya riga ya kawo mun, shi ya sa. To gasu daban-daban haka ake ta yin sa. Da haka wannan shi ne matakin. In dai kana yin kowane level, ok, kana yawan yin wannan abu, to za ka ga kana ƙaruwa, amma ba wai in ka zo ka ƙi yin sa ba. Ka samu lokaci kawai in ka zo ka yi.
شكرا.
To haka dai abubuwan suke, ga su nan. Sannan idan ka shiga ɓangaren ad ɗin nan, nan gurin idan ka shiga, misali bari mu shiga, idan muka shiga bari mu jira ya buɗe. To idan ya buɗe, akwai task task da za ku gani, wanda su ma za ku na wasu daga ciki za ku na samun wannan fish ɗin. Wannan shi ne fish ɗin, kun gani a nan ina da fish guda 17. To shi ne fish ɗin. Misali yanzu kamar wannan, idan na yi join ɗin nan, idan na danna nan zai kai ni je na join wannan channel ɗin nasu.
شكرا.
Idan na yi za su bani wannan fish ɗin. Duk da bai zama lallai su ba da wannan adadin ba. Wannan fish ɗin kun ga duk ga su nan wasu daga ciki. Na yi. Misali login daily login, kun ga sun ban guda biyar, kun ga a nan ya ƙaru. To ga su dai daban-daban. Su daily inviting, idan ka yi inviting nan ma dai su baka su wani wannan idan ka saya. Duka dai ga su nan dai daban-daban. To su za ka zo kana ɗan yi, idan kana yin su kana tara su ka tara, to za ka na iya dawowa nan gurin inda aka rubuta feed ɗin nan, sai kana dawowa da idan ka dawo to sai kana siyan, kana ƙara upgrading ɗin da kake. Misali wannan sai kana iya, ok, wannan a kulle yake, sai dai kamar wannan. Shi ma dai duka. To haka dai zaka bi kana yawan yin su. Amma abu mafi muhimmanci shi ne buga wannan game ɗin da kana yi. Idan kana bugawa to za ka ga suna ƙaro ma wasu. Idan ma ka ƙarar da su ko ba su ƙaro ma ba, saboda saurin ƙarowar ya danganta da level ɗin da kake. Duk level ɗin da kake za ka ga an fi saurin in ka yi nisa za ka ga an fi saurin tara maka su. Ba sai kana sayan su ta nan wurin ba. Kana sayan su ta nan, point ɗinka na nan raguwa zai yi. Ka ga babu ruwanka da daidai da gidan ka kama ne ko babu. Amma dai gaskiya a yi ƙoƙari kafin dai lokacin da za a yi, mutum ya tabbatar ya kai miliyan zuwa miliyan 600 da wani abu. Miliyan 600 ne, bari na ƙara dubawa. Ya tabbatar ya kai wannan adadin. Ba ma ya kai ba miliyan 600 ba ne. Wanda kun ga wannan iya balance ɗina ne. Bai kai miliyan 600 ba. Kawai dai idan kana yi to za ka fita daga wannan wato level ɗin da kake da farko ka koma level na biyu, wato silver. Shi kuma silver idan ka shiga kana daga cikin wanda za a yi musu airdrop ɗin. Da haka a yi ƙoƙari dai a dinga yin wannan game ɗin ana tarawa haka har ta kai ga an wannan.
مرحبا.
Har ta kai ga an tara sosai an kai wannan matakin.
多謝。
Yawwa.
Comment vas-tu?
Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu misali ga shi na ga dama na danna nan, yanzu sun sa mai takwas. To bari in haɗa ta da amma in ka fiye danna nan za ka ƙara da shi gaskiya. Yanzu a nan misali ga shi na ga kun ga akwai mai 12, ba mai 11, ba mai 14.
مرحبا.
To idan na shigo ta nan, ta nan ina da fish, to shi ne zan iya saya. Yanzu ga mai 11 zan iya siyan ta ta nan gurin. Kun ga na siya ta, idan na koma zan ga sun samu, kun ga mai 11 zan iya haɗawa sai su ba da 12. To shi ta nan ake siyan wannan saboda level ɗin ka ya ƙaru. Wannan mai 15 ɗin kun ga shi ne ƙarshen level ɗina. To ina da mai 14. Yanzu idan na ƙara nema wata mai 14 ko in saya, shi ne zan samu damar da zan je 15. To ina da ma 15. To haka dai abin yake. Da fatan dai ana fahimta. Yawwa, to wannan dai shi ne.
Daga ƙarshe kuma ita ce muhimmiyar sanarwar da suka fitar. Da haka sai ƙoƙari a je wannan level ɗin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode. Kada a manta, link yana ƙasan bidiyon, description kenan.